Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na'am, to wannan hoto shi na turo shekaran jiya, sai dawo saboda wannan dalili da na faɗa ɗazu ban samu na yi bayani a kai ba. To zan yi bayanin shi yanzu insha Allah rabbi. Wannan wato shine karatunmu na shekaran jiya kenan. Mene mu wadda to zanna ke shiru. Kamar yadda ake gani, wannan shi ake kira da kausaji, tauraron gidan ɗaya. Idan mutum ya zuba ƙasa ya ga kausaji ya sauka gidan ɗaya, to abin da yake nuni cewa mutumin da kai wa wannan ƙasar zai yi tsawon rayuwa a rayuwar shi, zai yi tsawon rai kenan, an fahimta? Sannan kuma yana wato kaman akwai wasu 'yan basussuka da ake binsa na kuɗaɗe wanda ya fara mancewa da kuɗin, ba wai ganganci ne ya sa shi ko kuma bai son biya ba, a'a, tsakaninsa da Allah ya fara mancewa da wannan bashin da ake binsa, shi yasa ya fara shafa, shi yasa bai biya ba. Sannan in yana nan a gidan ɗayan har ilau yana nuni cewa wannan mutumin idan zai yi sana'a to ya yi sana'an sai da tufafin sanyawa, kamar zanuwa, yadi, shadda ne da dai sauransu, tufafi dai kawai na sanyawa kowane iri in dai tufafi ne. Haka zalika shi a ƙashin kansa shi mutumin tauraron yana nuna cewa mutumin yana da yawan maƙiya da yawan masoya, to yana amfani da wani turare da ake kiransa turaren madafa'u sharri, an fahimta, in zai aiki na addu'a kenan. Sannan in zai sa turare kuma wanda in yayi wanka zai shiga gari, to yana sa turaren Black SS, wannan da shi zai yi amfani. Sannan duk matar da sunanta ya fara da ka, to abokiyar arziki ce a gare shi, an fahimta? Yawwa. Sannan idan aka ga kausaji kai wa mutum ƙasa ga kausaji a gidan biyu, to yana nuna cewa mutumin zai samu wasu kuɗaɗe ne masu ɗan nauyi, masu yawa kenan. In kuma kausaji ya sauka gidan uku, to yana nuni cewa mutumin zai samu sauyin yanayi. In a halin da yake yana cikin halin kunci ne na rayuwa, to yana gab da samun faraj. In kuma yana cikin walwala ne da jin daɗi, to harkokinsa za su tsaya ba tare da daɗewa ba, an fahimta? To in kuma ya sauka gidan huɗu, to wannan yana nuni cewa mutumin da aka yi wa ƙasar matarsa tana neman shi, za su yi wata muhimmiyar magana, ko ita ko budurwarsa. In bai da budurwa to matar shi, in bai da mata budurwa. In ko kuma wani mutum yana bi guri-guri yana masa ɓatanci, yana ƙarya da sunansa. In kausa je sauka gidan biyar, wannan bushara ce na ɗinka wasu fararen kaya. Afuwan, ba fararen kaya ba, kaya ne kawai da mutum zai yi ɗinki, zai ɗinka, an gane? Sannan wani idana zalan kuma yana nuna za a yi haifuwa ne za a yi. In kuma ya sauka gidan shida, to mutumin in lafiyansa kalau to zai ɗan yi zazzaɓi kwanan nan. In kuma bai da lafiya, to insha Allah rabbi yana gab da samun waraka. Sannan kuma a still kuma a lokaci guda tana nuna cewa shi mutumin yana ɗan jin mashar mashar hakan nan. In kuma ta sauka gidan bakwai, to wannan aure ne da zai yi na wata mace mai matsakaicin tsawo, mai ɗan jiki kukkuɓa haka. In ta sauka gidan takwas kuma, wannan wani rashi za a yi, wani yaro namiji na goye shine za a yi rashinsa, zai ji labari kenan. To in ta sauka gidan tara, to idan mutumin zai yi tafiya ne, to lallai tafiyan babu alheri in akan tafiya aka zuba ƙasa. Yawwa. In kuma bai yi kudurci tafiya ba ma dai, to tana tsegunta tafiyar za ta taso amma ba ta da alheri. Haka zalika in ba akan tafiya ba, to tana nuni cewa za a kawo baƙin almajirai cikin garin da mutum yake. In kuma ta sauka gidan goma, to mutum zai mu'amala ne da wani ko sarki ko mai mulki ko mai mukami da dai manyan mutane kawai zaka ke hulɗoɗi. In ta sauka gidan 11, to wannan wasu kuɗi ne da mutum zai samu suma masu yawa. In kuma ya sauka gidan 12, to lallai makiya sun yi dandazo akan shi wannan mutumi ɗin, ya tsaya haikan, in baka ba za su yi galaba a kansa. In kuma ta sauka gidan 13, to wannan samun kyauta ne da mutum zai yi, ko kuma za a neme ka ku yi tattaunawa na ilimi, za ku tattauna na ilimi. In kuma ta sauka gidan 14, shi ma wannan samun kuɗi ne, amma kuɗaɗen su 'yan kaɗan ne, 'yan kaɗan ne kuɗaɗen, an fahimta? To kausaji yana ɗaya daga cikin taurari guda takwas wanda ba sa sauka gidan 15, gidan mizani kenan. Za mu yi karatu akan taurarin insha Allah rabbi nan gaba. To in kuma aka haifar da ƙasan aka ga kausajin shine a gidan 15, aka bincika ba a ga ƙasar ta karye a cikin wajen haifarwa ba, to lallai shi wanda aka yi ƙasan ne muddansa ya zo ƙarshe, shine zai mutu. In kuma aka ga matsalan daga haifar da ƙasan ne, to shikenan sai a jara haife ƙasan.
In kuma kasu je sauka gidan 16, to wannan shi yana nuna tsawon rayuwa ne shi ma, kamar dai gidan ɗaya, duk da gidan ɗaya ya tattara bayanai da yawan gaske. To insha Allah rabbi, wannan shine ake kira karatu akan iza nazala kenan. Duk da iza nazala akwai wata tana da inganci, wata ba ta da inganci. To wannan iza nazala ne mai ƙarfi. Da iza nazala ne ake gane sirrukan mutum, ta yadda mutum in ya zo maka a wani hali zaka iya ganewa. Kai ta labarai akan mutum, ka ce yayi kaza, ya ci kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yau yayi kawai abun da ma bai tambaya ba ka rinka faye shi kenan, ka dinka tsegunda, ko kuma kaza zai faru, kaza zai faru, kuma sai ga hakan ya tabbata. To da wannan hanyar ne ake ganewa insha Allah rabbi. Sai kuma amini uzuri, sai kuma zuwa daga baya sai in sake ɗora mana karatu na jiya. Wannan bashin karatun shekaran jiya ne na biya insha Allah rabbi. Allah samu dace. Daga dan uwanku Musa Muhammad Abban Muhaddasa ke muku a huta gajiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.